Yanzu ba a yin zumunci saboda Allah. Zumunci ya lalace. Yanda Allah ya ce ai zumunci ba haka ake yi ba. Zumunci in kaga ana zumunci da kai, to kana da abin susa, farcen susa. Kawai yanzu zumunci ya koma me kake da shi, me za a bayar, me ka bayar, me za a baka. Yanzu shine zumunci. Kowa kansa san da 'ya'yansa. Dan wane ba zai taimaki 'ya'yan wane ba. Idan ma aka ce wane ya rasu ko yana taimakon 'yan uwansa, shi in babu ransa babu mai taimakon nasa. Idan kuma aka yi sa'a ma a ce wanan yana da rai ba shi da shi, 'yan uwa ba su taimake shi ba. Idan kuma ya rasu, ko me yin ne, ba za a taimaki 'yan'yansa ba. Ba ruwan danginsa ko 'yan uwansa ko dangin uwa ko dangin uba da sabulun wankansa, makarantarsu da komai ba za a iya ba. Idan ka ga yanzu zumunci ya taso, to wani abu kai wanda za a ce ala wadarai, to anan za a ce za a taru a yi maka mitin ko a ci maka mutunci, to sannan zumunci zai motsa. Amma karatun yara ba a san shi ba, cin yara ba a san shi ba, rayuwar matan ba a san ta ba. Haka ma mazajen, ya ilahi. Don haka dole mu tsaya mu gyara zumunci, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki zumunci mai daraja ne, zumunci mai girma ne a gurin Allah. Yanzu zumunci ya koma sai 'yan siyasa, a taron siyasa a haɗu ko 'yan kasuwa za a samu kuɗi sannan ake yin zumunci. Amma zumunci saboda Allah, yara ma ba sa sanin alaƙarsu da 'yan uwan mahaifiyarsu ko mahaifinsu, ba a faɗa. Zumunci ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ba a ɗauke shi da daraja ba. Wanda kuma ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da Arrahimu, wato mahaifa, daga cikin sunansa Arrahmanu. Shi zumunci Arrahim ya samo asali ne, dangantaka ne daga cikin sunan Ubangiji Arrahmanu. Don haka duk wanda yanke zumunci, Ubangiji ya ce zai yanke shi daga rahamarsa. To amma yanzu mun yanke zumunci. Muna kallo mun tsaya. Zumunci ba fa sai idan kai biki ne za a zo zumunci ba, zumunci ne ko idan suna ne ba. To ba sunan da bikin ba zuwa ake ba yanzu. In kaga ana rububi a harkar ka, to kana da shi. Ya ilahi, ya kamata mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Wannan abu ne mai girma a gurin Allah, zumunci babban al'amari ne. Amma yanzu an hufantar da zumunci, an wulaƙantar da zumunci, an banzatar da zumunci. To don haka ya kamata mu gyara. Zumunci abu ne mai girma. Mu dinga sada zumunci, ƴan uwanmu na kusa da na nesa. Da wanda yake aure tsakaninmu da wanda ba aure tsakaninmu, in dai mun haɗa zuri'a to ƴan uwanmu ne, ya kamata mu sada zumunci akai akai. Ko ba za ka ɗau ƙafa ka je ba, to ka ɗauki waya ka kira ka gaishe da ƴan uwanka, ku yi zumunci. Saboda ka samu rahamar Ubangiji. Domin duk wanda yake yanke zumunci, to ya yanke kansa daga rahamar Allah. Shi yasa yanzu zumuncin da aka koma sai idan kana da abin duniya sannan za a je maka, kai ma in aka zo maka to kana da abin da zaka bayar. Amma idan baka da farcen susa, baka da shi, kai wufantacce ne, to ba a zumunci da kai. Shi yasa ƴan ƙauye, Allah ya saka musu, akai su suke yin zumunci. Yanzu mu ai mun waye, mun zama ƴan bariki saboda boko ta shigo. Yanzu zumunci ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Amma ƴan ƙauye su suke zumunci da gaske, suke taimakon juna. Zaka ga ɗan uwanka, maƙocinka ko wani abu, idan yana buƙatar taimako a gonarsa za a shiga a taimaka masa. Sannan za a ce auren wane ya zo, a haɗa kaza, a yi kaza. Amma mu yanzu ba a haka. Wasu sukan yi, amma wanda suke yin hakan sun yi ƙaranci. Yawanci zumunci da ake na ganin ido ne, in kaga an maka to idon ka ake gani. Idan kana da hali, kowa yana zumunci da kai, ana yin ka, ana son ka. Amma lokacin da ka mutu, ba mai kallon iyalinka. Idan kaga an shigo an yi shigi, to an ga gado ne da abin duniya. To don haka ya kamata mu kiyaye. Da maza da mata duk mu dawo tafarkin Ubangiji, koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe zumunci hannu bibbiyu. Ƴan uwanmu na mahaifiya da na mahaifi, duk a inda suke, mu so su, mu kira su, mu killace su, mu mutunta su, mu dinga zumunci a tsakanin muna gaggaisawa, muna ganin lafiyar juna. Idan abin farin ciki ya samu, mu farin ciki, in jaje ya zo, mu yi jaje. Yanzu an samu waya, hanya mai sauƙi a dinga sada zumunci saboda mu sadu da rahamar Allah. Allah ya sa mu dace.